Ka tsaya inda aka tsaida ka, sai ka zauna lafiya. In ciwo ne ya kama ka, an gaya ma abin da ake yi ya ciwo ya rabu da mutum. Ciwon da Imamu Hakim an yi maganan ya taɓa samun wani rashin lafiya na ƙuraje, yayi ta nema, yayi ta tambayan malamai maganin sa, aka ce wannan maganin bai da ciwo. Irin ɗanya ɗin nan da take fitowa mutum, kamar irin ta ne ta fito masa. Amma kawai sai ya tuna, tunda malami ne, Allah ya taimake shi, yayi bacci, aka ce dawu mardakum bi sadaqatikum, ku yi ma marasa lafiyan ku magani da sadakokin ku. Ya tashi kawai tona rijiya ƙofar gida, shikenan sati 2 kawai ciwo ya warke. A yanzu ba su da imani ne masu ciwon, da masu ciwon da masu jiyan duk ba su da imani. Idan aka gaya masu wata magana sai su ce a nan na gaya maku ba ɓoyayyen abu ba ne. Wallahi sai da na samu wani mutum wata rana yana kwance a asibiti, na karanto mai wannan hadisin, na karanta mai wasu, na ce mai gashi, na bashi labarin Abdullahi bin Mubarak da aka zo wani ya tambaye shi yana da wani ciwo ruwa na zuba, na ce an ce sadaka ga abin da ya yi, daga nan ya warke, gashi din na gaya mai. Sai ce malam ai muna yi. Na ce to ku ƙara, yanzu da kake kwance asibiti ka sa yara su je su yi sadaka, ba fata ne su bani ba. Na ce ka je ka sa su su je su yi sadaka, aka ce zai yi. Daga nan ba yin ba har ya taso daga asibitin ya gagare su, aka dawo gida, bai fito ba sai dai makabarta ko faran da ya warke, sai ciwo ya ta karuwa kullum, tun ana ɗaukar shi abin nan aka koma kuma suka yi ta fentin gidan, wai saboda kada a zo gidan a ji kunya in ya mutu a ce yanzu suka bar gidan nan gaja-gaja. Wallahi suka yi taima gidan fenti. Ahab to sai su fenta gida. Wata rana na je kusa da wajen, wai wani ya ce ban wai za ka shiga ne ka gaida alhaji? Na ce na ki, ba za ni ba. Ka shiga ka gaida? Na ce wallahi ba za ni ba. Na ce su ta fentin gida kafin a zo. Ba an ce mai sai sadaka ba, ya ce yayi ta isa, wato ta isa waccan, wa ya gaya mai waccan ɗin ansa? Haka ya ce wai ai sadaka malam, mun yi sadaka wuki, mun yi sadaka. Na ce ka ƙara alhaji, ka ƙara, ka ƙara. Ba nesa da shi nike ba, gaban gado na je, yana kwance kan gadon, sai da aka ban kujera na zauna gaban shi ne mai wannan jawabin. Na gaya mai, na kakka mai dalilai da yawa, na ce mai ga abin da muka karanta, ku duba wanda muka ku dai ba ciyon da ya kai ciyon a ce mutum yana da kansa ta zuciya. Amma sai da fa aka muka karanta nan, mutum an ce za a je, har an ce je ya sallama da ƴan uwan shi, domin ba a san ma ana warkewa ba, ana da yin aiki ne kawai dan saboda dai kawai ka abin mutum haka nan. Amma da aka gaya masu, aka je mutumin nan ya je ya sallama da ƴan uwan shi, ya sallama duk, ya yi wasiya da dukiyar shi, ya gama, ya yi komi. Wallahi jama'a ku gane maganar nan, annabi baya faɗin magana tafiya banza. Amma bawan Allah nan da ya je yana ta gaida, yana ma ƴan uwan shi sallama, ya haɗu da, ya je kasuwa, akwai abokin shi mai shago yana sai da kaya a kasuwa, sai ya je wurin shi a kasuwa. Yana zaune a wurin shi suna gaisa, sallama ya zo masa, ya ce na zo ma sallama saboda na je asibiti dan tauna amini na ne ya gaya man da wuya in rayu, amma gashi gashi gashi. Ya ce to ai rayuwa ta Allah ce. Ce kai abin da aka an ce abin nan dina ya zama ya kai tsanani, ya kai ƙarshe. Ba yana tsaye kawai sai ga wata tsohuwa ta zo tana ɗibar ƙashi a bola ba, tana ɗibar ƙashi, tana ɗibar ƙashi, tana sa a buhu, ta ɗauka ta kalli wannan ta kakkaɓe ta saka a buhu. Ya tafi ya je ya same ta, ya ce mama me zaki da ƙasusuwan nan? Ta yi shiru. Mama me zaki da ƙasusuwan nan? Can dai sai ta ɗaga kai ta kalli mai mata magana, ta ga ba yaro ba ne balle ta ce ne mata izgili. Sai ta sunkuyar da kai, ta ce yara nake da su marayu, babansu ya mutu an banni da su, ba kowa ta suke da shi sai ni. Na an basu da wadata, amma su ci su sha su yi makaranta, har kuɗin su ya ƙare ba komi. Idan na dafa masu abinci ba ɗan ƙamshin nama sai su yi ta kuka, sai tausayin su ya kama ni. Shi yasa nake zuwa ina ɗibar ƙashi a nan kwata in an zubar, sai ni kuma in je in ɗan sa musu, suna jin ƙamshin naman nan suna ci, sai su yi ta dariya, ina jin daɗi. Ya ce subhanallah, yanzu al'amari ya kai haka, marayu suna cikin wannan hali. Sai ya ce zubar da ƙashin nan. Ya kama ta ya kai ta wurin mai nama. Ya ce malam wannan yaran nan guda nawa ne? Ta ce guda 5 ne. Ya ce nawa kilo nawa zai riƙa isar su duk sati sati sati? Ya ce kilo 1 ko kilo 2 ya ishe su, ko me za su yi nawa? Ya ce to ba su. Ya ɗauko maƙudan kuɗi ya bashi, ya ce kai ta basu, kai ta basu, kullun sati ka basu kilo 2. In sha Allahu zan tafiya, amma ga waɗannan kuɗin, in Allah ya sa zan dawo, zan dawo ba su ƙare ba. In ko Allah ya sa na dawo sun gama maganan damuwa, na zan ɗauki nauyinsu. Malam da aka maida shi asibiti aka je aka gwada, kawai sai likitoci suka fito suka ce yo ai su ba su ga komai ba. Ba ku ga komai ba? A je a duba. Aka gayyato consultant su wane ne, aka zo aka auna, aka ɗauko na da aka gwada, aka gwada na yanzu, aka ce babu komi. Sai suka ware shi cikin wani aka ɓoye. Dan Allah ga ya mana gaskiyan magana, Menene labarin ka? Wani magani ka sha da ka bar nan? Domin wannan maganin a nemo shi a aje ma bayin Allah. Shi bai sha komi ba. Baka sha komi ba? Me ya faru? To mun ga ciwon nan ya ɓace. To menene labarin ka? Ba mu labarin ka. Ya kwashe labari ya gaya masu. Sai suka ce sadaka Rasulullah, saboda su musulmai ne. Manzon Allah ya ce ku warkar da marasa lafiyan ku da sadaka, to ka an warkar da kai. Sai gida. Kun ji, akwai wanda na ji wani babban malami shi yake ba da labari da kanshi, ya ce akwai abokin shi, shi ma an zo an hukunta mashi, an je yana da ciwo, aka yi mai maganan cewa ciwon nan gayatu ma abin da zai kai shekara ɗaya in ya daɗe. Sai ya je rubuta wasiya a cikin littafinsa, ya ce shi kuma akwai wasu waɗanda suke marayu ne, ya ga wata mata wata rana tana tafiya bayan da ya koma asibiti, ya ji an ce masa wannan, ya ce saboda ka je kai ma kai sallama da mutanenka, kai abun nan shekara ɗaya, in shekara ɗaya ta yi da wuya ka ci gaba da rayuwa. Ya ce shikenan. Ya koma gida wata rana ya fita zai je wani wuri, cikin motar shi sai ya ga wata mata ta tare wani tana roƙon shi, tana cewa dan girman Allah ka taimake ni, ka taimake ni, marayu gare ni, ka taimake ni. Ya ce ke gafara ki ba mutane wuri, dan Allah ka taimake ni, wallahi ba ƙarya nake ba, ni ma ina jin kunya ina mace a ce na fito ina bara ina da marayu. Ya ce gafara can ki ba mutane wuri, ta wuce. Shi sai bi ta a hankali, ya ce baiwa Allah, ya ce me ya faru? Ta ce ta yi shiru ma da, ta ce kada a maimaita ma abin da wancan ya mata. Ta ce ni kaji kaji, ta ba shi labari. Amma bawan Allah nan bai saurare ni ba. Sai ya ce ina ne kike, ina kike da zama, ke ina kike? Ta ce mai ga inda take, ga namban gidanta, ga komi da komi. Ya tabbatar, ya ce gaskiya ne, insha Allah za mu ga abin da za a yi. Ta ɗauka ta ce gashi nan duk irin ɗaya ne ma dai, kawai ya tafiye shi ya ƙyale ta. Malam daga baya da ya koma ya je gida, ya ɗauko maƙudan kuɗi da kuma abinci mai yawa, ya ɗauko kawai ya zo ya biyo adireshin nan da yaran shi, kawai suka zo suka ga an sauke masu, aka ce ga waɗannan ku ci gaba da rayuwa. Suka yi ta murna ita da yaranta. Da ya koma gida sai ya ɗauko safe ɗin shi, sai ya rubuta, ya ɗauki wannan adres ɗin, shine amfanin abin da ya sa ya ɗauke shi, ya rubuta a ƙasa cikin takarda, ya ce ma 'ya'yan shi ina maku wasiya kamar yadda kuka sani an hukunta cewa insha Allah ni dai wataƙila in rayu ban ma sani ba ko zan kai shekara ko ba zan kai ba, amma wannan wasiya ta ce ga ta nan a cikin safe ɗin da nake sa kuɗi, wannan adireshin nan ina so a yi ta ciyar da su, a yi ta ɗauka abu ana ba su koyaushe, a yi ta yi masu wannan har bayan mutuwata, ko shekara 20 ne a ci gaba da yi masu har yaran ta girma. Shekara 20. Ina tabbatar maku mutumin nan da ya faɗi wannan shekarun ya koma ya ci gaba da bata abun nan ɗin nan. Shekara ta zo zai mutu bai mutu ba. Shekara ta wuce sai ya ci gaba da aikin shi shi da kanshi, yana ta kaiwa, yana ta kaiwa, yana ta kaiwa, yana ta kaiwa, sai da aka ƙara mai shekara 20 ɗin nan da ya faɗi. Sai da shekara 20 nan sai ya mutu. Bayan da ya mutu, ‘ya'yan shi suka zo, an gama makoki, an gama komai, sai suka ɗauko takarda, suka duba, suka ga takardar da ya rubuta, suka ce Allahu Akbar, baba ya rubuta takardar na yau shekara 20 akan abin da yake so mu riƙa yi, to mu ci gaba. Da suka je suka nemi gidan nan, suka je suka tadda matan nan, suka zo da kayan abinci, ta fito, suka ce baiwa Allah ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ta ce Allahu Akbar, Allah ya ji kanshi, ya ɗeban mana shekara 20 kamar yadda Allah ya ɗeban mana, mu kuma a shekara 20 ɗin nan yanzu ‘ya'yan nan nawa kowa Allah ya wadata shi, yanzu ba mu da buƙatar wannan kayan, ku kai ma wasu kuma. Shekara 20 ɗin nan da ya ɗiba, to mu ma cikin shekara 20 ɗin Allah ya wadata mu. Shekara 20 ya yi mana hidima, kuma sai da ya ƙara shekara 20. To kun ji, to amma za su ji? Nan jiya jiyan nan na baku labari, ba abun nan ba ne, wannan shi ma a aikace ne ma, ba ma ƙasar musulmi, a America aka ce wani mutum yana da shekara 20 da wani abu ya zama shine har yana da refinery. Da ya kai shekara 30 a lokacin shekara 30 da wani abu ya fi kowa kuɗi a America. Yana da billions, shine biloniya na abun nan ba, yana da maƙudan kuɗi. Sadda ya kai shekara 58 sai aka sa mai ciwo, aka zo aka ce mutuwa zai yi shekara ɗaya. Da ya kalli dukiyar nan tashi ya ce a to tunda mutuwa zai yi kau me zai da dukiyar shi? Sai ya kira duka waɗanda suke CEOs ɗin shi da wane ne wane ne, ya ce masu ya yi wasiya kuɗin shi Ya ba da su a wata asibiti cewa ga ta nan, har da suna asibitin na manta ne, ni ban riƙe abin. Ya faɗi ya ce nan ya ba da rabin dukiyar shiga nan. A'a, sai aka ga jikin shi kawai yana ta dawowa kuma. Da can ya kwanjame ya yamitse ya, sai aka ga jikin shi yana ta kuma ginuwa kamar yana cin wani abu mai gina jiki kuma na abu. Bayan nan sai da ya shekara 40. Annabi ya faɗi magana. Ya ce duk wanda yake so a yalwata mai a cikin arzikinsa ko kuma a ƙara mai matsawon rai, ya yi wannan alherin, ya ba da sadaka, ya yi sadaka, ya ciyar da dukiyarsa, ya sadar da zumunci, ya sha mamaki. Amma yau ku kalli yadda mutane ke shan wahala. Mutum ɗan uwan shi na jini ma suna shan wahala, bai damu ba, ba ruwan shi. Za ku ga matsaloli na an rasa yadda za a yi da su. Ku dore ku gane. Amma ka gaya ma mutanen nan ka ce masu ga abun, duk yadda ka faɗi masu malam ba za su ji ba. Sai su ɗauka a ai kai kana gaya masu abu ne, to kuma ca kai su baka ma, ku tafi can ku kai ma danginku.